Ga annabawa da mursalai na tattaki, suna zuwa suna bishara gare ta har ɗaki. Kin yi ciki da shugaban dukkan ma'aika, Aminatul Mardiya tana ta ba da labari. Aminatul Mardiya tana ta ba da labari, ta ce a wata na Rajab ta ɗau cikin muguntari, ta ga annabi Adam baban dukan nan bashari, ya zo yana bishara gare ta ba wata shakka. Annabi Adam ya zo yana da hasken fuska, ɗayyibar ra'ihati, kamshin sa mai albarka. Aminatul Mardiya tana ta ba da labari, ta ce a wata na Rajab ta ɗau cikin muguntari, ta ga annabi Adam baban dukan bashari, ya zo yana bishara gare ta ba wata shakka. Annabi Adam ya zo yana da hasken fuska, ɗayyibar ra'ihati, kamshin sa mai albarka. Yana cewa ya Muhammadu marhaba bika, ta tambaye shi sannan ya amsa mata bashinka. Ya ce ya Amina, na zo ne miki albishiri, kin ɗauki ciki na annabi sayyidul bashari, kin samu cikin bakarar rabi'ata wa mudarbi. Adam ya yi bishara da Amina ci bashinka, sun yi ta zuwa annabawa duka da bisharar su. Cikin watan Sha'abana ya zo annabi shi su, a watan Ramadana ya zo annabi Idrisu, suna yi wa Amina bisharar mai albarka. A watan huɗu Shawwal ta ga annabi Nuhu, ya zo bisharar sahiban basar har da mutuhu. A watan Zulqa'ida annabi Hud sahihu, shi ya zo yi bishara zuwan mai albarka. A watan Zulhajji ya zo annabi Ibrahim,
Ya yi bishara da zuwan Abu Al-Hasan.
Annabi Isma'ilu ya zo a watan Muharram,
Ya albishiri da zuwan soyin albarka.
Wata na takwas kalawai ne annabi Musa,
Zo yi wa Amina bishara shi ma da kansa.
Watan tara sai garo mulla annabi Isa, shi ya zo yi bishara zuwan mai albarka. 12 ga Rabi'ul Awwal kuwa a fahimta, Aminatu bayan naƙudar ta ta riske ta, sai ta hangi wasu mata masu haske a gabanta, sai ta cewa ya sanar da kowa da na kyaka. Matan nan ɗaya Asiya ce matar Fir'auna, ɗayar kuwa Maryamu ce ya abin Imrana, sauran kuwa horal inni matan aljanna. Suka zo wajen suka Mahmud mai albarka, yana zuwa duniya faɗa hannun Abudallah, sujjada ce ya fara yi ga sarki Allah. Dama shi Mahamudi ne mai godiya ga Allah, da haka shi ce abin da mu daga shirka. Masoyin Allah, maraba da zuwanka. Imo mana maraba da zuwanka lale masoyin Allah, Sayyidina Muhammad Rasulullah. Ai mu muna maraba da zuwan kalale masoyin Allah, kai ka kawo da jahala, kai ne ka zo da adala, sayyidin sagalai na Abdallah bin Abudallah, marhaban bika ya khairu kalli mai albarka. Masoyin Allah, maraba da zuwanka. Ai mu muna maraba da zuwanka mai kariya lata da Uzza, zuwanka habibu duk duniya ta canza, kafirai suka rude suka rasa shin mai biza, shi anan sun ga canjin yanayi zuwan mai maka. Masoyin Allah, maraba da zuwanka. Kuma gashi rana in ta fito ba mai maida ta, ma'ana tafin hannu mai iya kare ta, hantsi ga gidan kowa mai yawan Cancanta musu ba da zuwan mun samu kan ma'arka. Masoyin Allah maraba da zuwanka. A da za ka iske ɗan adam shi da hannu na shi zai sassaƙa wanki sannan ya aje a gidan shi, yana da awar cewa wannan ne Allah shi. Shuwan Mahamudu duk sai ya kawo da gumaka. Annabi Muhammad ne ya zo ya zana takobi ya fara cire kan gunkina da marasa ladabi, ya ce babu abin bauta sai Allah rabbi, duk a daina ibada ga sa'iri na gumaka. Masoyin Allah maraba da zuwanka, Ibo mana maraba da zuwanka, shi ne maraba da zuwanka, Ibo mana maraba da zuwanka. Zara salati rabban mai rahama, Madi nuran wada macicin al'umma. Zara aminci rabban mai rahama, Madubarun da da macicin al'umma. Mata sahabban har da 'ya'ya Allah, ya Allah. Sayyida wa ga sharifai dukkanin su, Fatima wa ga sharifai dukkanin su ga wanda ba a da auliya Allah ya shi kokin sama, Tijjani da Jila duk dole. A ɗari su ba gaba da masu yaman sama, shi ne alƙawalagi Shehu Inyas, ne alƙawalagi Shehu Inyas barhama. Malam ko ba ka san su Inyas, wallahi malam
Ko ba ka san sai
na rantse malam
ko ba ka san sai
billahi lazi malam
ko ba ka san sai
Malam gadan kaji bai ji gana su dole, bara ka ji dan kaɗan cikin baitukan malam. Malam bara ka ji dan kaɗan malam. Baituka waɗanda ke yi wa shi da manzan Shehu ya ce wallahi la tulfi Ahmadu Saniya Ahmadu bari da jawhar lan ya kasama alaihi salatu lahi wa salamuhu ma'al ali wa sahbi al-kirami law innama tasaluni an habibi wa sayyidi habibullahi bal ghayru ma wa waqti wa sa'ati sharabtu li zikrihi salatan wa qada minhu qad sirtu jailama wa man rama darki bi ishtiyaaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama alayhi salatu llahi wa salamuhu ya rafa'an al-hadi ala kulli madihi alayhi salatu llahi wa salamuhu ya rafa'an al-hadi ala kulli madihi alayhi salatu llahi wa salamuhu ya rafa'an al-hadi ala kulli madihi. Tabara rabbul arbab ruhu nake bana haske na san da baiwa kake in kalamance sai na zama na saki na tsara baitoci kan watan da muke na so na Ramadana watan da falala yake.
Da baiwa yake watan da girma yake,
Da yanci yake.
Ramadan da haske yake.
Girma na Ramadana cikin azumi ake, shi azumi mun san ibada yake, ma fa ba na mu ba ne na Allah yake. As-sawmu li haka Allah ya ce bari yi wa Allah, mi tai wa Allah azumi da dace yake. Goma fariki Ramadan a rahama shike, tsantsar rahamar Allah cikowa ciki, dan dukkan ƙofofin ta buɗe suke, mala'iku kaga hawa da sauka suke. Goma fara rahama ce shigo mu baki, goma na biyu Allah gafara yake, dukkan daɗaɗɗun zunubai shafewa yake, da zarar ta zo ‘yan uwa Kiran da nake mai sanya himma mu kasance tuba muke wurin Rabbuna Allahu karɓa yake goman ƙarshe ko cikin yanta bayi ake daren Lailatul Qadar ciki na yake cikin sa Allah yarda da bayi yake ya ‘yanta su ya yi musu abuwa su sake tabaraka kasa da rabonmu a ciki yake barci na mai azumi a ibada yake barci na mai azumi ai ibada yake in yayi shiru matsayin tasbihi yake idan ko yayi aiki to ninkawa ake addu'a ta mai azumi karɓaɓɓa take zunubai na mai azumi shafewa ake lallai ko wannan falalar da girma take sannan najiya ce wanda azumi yake irin su filin nan da baki yake abun Rabbuna Allahu kamshi yake har ya zarce miski wanda baiwa take.
Da baiwa yake wanda da girma yake,
Lallai da yanci yake.
Kamarin da haske yake.
Inuwa ta tabbata kan masu ƙarya, masu son tsara surar hairul bariya.
Tsinuwa ta tabbata kan masu ƙarya, masu tattara turare bariya.
Ba su gane kansu ba har a yanzu, sun zamo rabkanan tun a ɗazu. Babu maraba da su da dabbar da ke su, wanda bai san Allah ba shi ne a baya, wanda bai san Allah ba shi ne a baya. Kuma da ma tarbiyya ce ba su gada ba, ɗayan sassaki ubansa bai zama komai ba. Rayuwar tabbas ta yi irin ta dabba, ɗan akuya jikan akuya mai ƙarya, ɗan akuya jikan akuya mai ƙarya. Babu shakka arna kun gaji ƙarya tun daga kakannin ku na baya-baya, ga ta har yau kuna yi babu kunya, to ku ba a sannu dan kun kai mu gaya. Kai ni a rayuwa ban ci bakin ciki ba, mai kama da wannan Allah na ci ba, babu yadda zan sai dai ba zan shiru ba, zan yi baituka da yarfa masu ƙarya, ni zan yi baituka da yarfa masu ƙarya. Ya zara jalali kai sa gayya abuna, an cutar da mugunci a zamani na, ba ni kaɗai ba har da dukan uwana, masu so da begen hayrul bariya, da masu so da begen hayrul bariya, masu nuna wannan abin a jaridun su, muna ta roƙon karan muka jarraba su, sanya yaran kusa masu tsallaka su, Jamus da masu goya masu baya, kuma ƙasashen musulmi babu shakka, ni na ji daɗi matakin da kuka ɗauka, kayan su duk bar su ya har su duka, har a manta da su su tabbata a baya, har ma a manta da su su tabbata a baya.
Tsinuwa ta tabbata kan masu ƙarya, masu tattara turare.
Farko na sa sunanka ya mai Kano, mai maka mai yin halitta duka, Allah ina roƙonka ka biya buƙatuna.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Kai ni Madina kabarin masoyina.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Sai ya yi Mustapha kamshin ka koko in ce hasken ka ya sa ina ƙaunar ka na so in zo ni kabarin ka ya shi da manzona.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Ni idan har na zo kabarin ka zan sallama gare ka sannan na fara yabon ka. Allahu ya kadirin ka zan yi maka manzona.
Allahu kai ni Madina kabarin masoyina.
Kuma a bayan ka ya mai maka zan iya fifitar kan ikirari gare ka ya Mustapha mai maka shi dukogin albarka na tabbata babu kamar ka shugabana mai maka ina bakare ya baka sun faɗa buƙatuna.
Allahu kai ni Madina kabarin
Ya Mahamu da Mustapha matsayi ba kamar ka, kai ne mai yawan daraja da yawan albarka, wanda ya so ka ya huta wahala babu shakka, wanda ya ƙi ka har ya mutu.
Ya shiga jahima. Sai ya shiga jahima.
Dan kai ne wanda Allah Muke son ka ba ma yi ma adawa, mu mai son ka mu ma muna ƙaunar sa shi ma. Mai son ka baya yin nadama, Mahamudu Daha. Ya Mahamudu Daha. Amma na gode wa Allah Ubangijin halitta, wanda ya gagar misali ko a kamanta, wanda yake a ko'ina shi ne ya ban fahimta, iko ne ya ƙoƙarin jagora mai girma. Mai son ka baya yin nadama, Mahamudu Daha. Ya Mahamudu Daha. Mahamudu Daha. Kaga wannan waƙar da zan yi koko nake ta yinta, roƙo nake barin malicin halitta, ana dai yayi cutar da take tafi na roƙa. Na dai ce yabo barka. Sannan zan yi godiya gurin yan uwana, sha'irai da yan ƙungiya da suke ta sona, abin da suka yi min in nuna farin ciki na. Na roƙa Allah ne ce yabo barka. Dan na ga soyayya ta Allah da annabi ta kasance, wanda yake yin ta hakika shi yayi dace, dan haka dole ne godiya in faranta raina. Na roƙa Allah ne ce yabo barka. Lafiya na roƙa, ilimi na roƙa, hikima na roƙa, ilhama na roƙa, taimako na roƙa. Rabbu kai na roƙa, gafara na roƙa, ruqiya na roƙa, suniya na roƙa, da daushi na roƙa, ga samu Ubangiji na, dan darajar Muhammadu, darajar Muhammadu, darajar Muhammadu, har haɗa kai dukan musulmi. Suna lafiya da juna bayan Allah. Haɗa kai. Allah yana cewa da bayansa, bai riko da igiya ba kuma casha. Karbarar da ba kuma ya ci gaban sha. Ayar Qur'ani ce ta wuce wasa ya ibadillah. Haɗa kai. Ya yi ummatin yau ina kiran ku, ku daure ku amfana arzikin ku. Dan kun Allah har gida da yi muku, ayyukan nasu kun fifita kan yan uwan ku ibadillah. Haɗa kai. Tafiya ƙarin ilimi ce, haka na fahimta a takaici, dangi na da ku amince. Tafiya lamari ce babba, yau ɗan gawa da ya yi tafiya, begen annabi ya zagaya, mun zaga ba'arin Najeriya, ba duka ne muka zaga ba, ba ko ina muka zaga ba, tafiya. Yan rayuwa. Ya jama'a ga albishiri, mai san annabi ya ci gari, na ga masoya a gari gari, da masu yabo ba su ƙare ba. Batas kuma na shiga na yabo, na kwambi a cikin masu rabo, a ƙaunar manzon mu sha yabo, a soyayya ba su doge ba, na sauka garin Maiduguri, a masauki na Bolori, wurin zama na Hausari, a fadar bashi yabon babba, baban kumshe da wulari, baban ganye da umarari, Landan ciki har jajiri, da bulun ƙwace na yi yabon babba, a can ba na yi yabon babba, kin tafiya, kyan rayuwa. Kai tafiya da ta tashi gaba, sai gida ban koma ba, babba na zarce ban bata ba, na sauka gidansa Ali babba, matasan annabi yan Gombe, da su muka gwambi dan Gombe, muna ta yabo ba barbarabe, mu duka ɗaya ne ba mu ware ba, daga Gwamba Jalin Gwana Dosha, da shirin yaban angon Hafsa, da samu matasa ba wasa, a bege ba a tsere musu ba, gidan mutum biyu na sauka, na kwan ɗaya na yabo mai manka, daga nan bauta har nan leƙa, gidan shayi na mara gaba, sai Ce bayan yawan ba, Shandam na ce bayan yawan ba, yan tafiya, yan rayuwa. Na sauka jihar Nasarawa a lafiya domin ƙarawa, a ziyara mun yi sabawa na gawa na baba gone ba, a kwanga na sauka na yi bege, daga nan sai birnin bege, cincini yan Jos suka goge, a yabo cincini suka ci gaba, a samu naka da na sauka, na bi ta titi mai nisa, dan tafiya sai da na kosa, na yi ta zuwa dan makarasa, da ibadan baba ta kwalba, ile fada ya bu mai maka, a goshin kenan ba shakka, daga nan Lagos nan Lega, na kwan biyu ina yaban babba, laifin daɗi ƙarewa, kuma kyan tafiya dawowa, kyan rayuwa kuma dacewa, ilahu ka saba mu tabe ba, rabba saba za mu tabe ba, kyan tafiya, kyan rayuwa. Ambar su na roƙe ki, yi biyayya ga mijinki, ko da za ya cuce ki, to ki tuna Allah ga alƙina, bara na baki misali, dan ki samu kwanciyar hankali. San ba haƙuri mai dalili, riba ne kirki wa juna. Ba ni macen shahara'u, ɗan manzon ku shafi'u, cikin biyayya ce da'u ta sami yardar kaligina. Da Rabi'atul Adawiyya, mai ladabi da biyayya, tarihin ta idan kika jiya, zaki dan ba a ganina. Rabi'atul Adawiyya, da yawan ladabi da biyayya, sai da ta zama babbar waliya, ta sami yardar kaligina. To amar shi na roƙe ki, kiran ga cikin ƙarshen ki, ƙarshen daɗi ya ruɗe ki, manta da gidan aljanna. Aljannar nan taki tana da saka ta miji ki, in fa ya daga a gare ki, sai ki shige ba za ki kuna aure sunar annabina. Aure sunnar annabina, shi ne koyi yan uwana. Mai maka mai yin halitta duka, Allah ina roƙonka ka biya buƙatuna. Tsira aminci naka Allah ina roƙonka ƙara agun manzanka, shugaban duka mai binka misbahu marjuna, har da sahabban mai maka ‘ya'yansa masu albarka, har da matan mai maka, har jikoki na mai maka misbahu manzuna. Da Shehu Tijjani naka da mai yawan bautarka, da Shehu Jili duka barhama gausal haƙiƙa na saku a gabana. A bayan gaisuwa da salati ga masoyan Abulfati har ma da Ahlul Baiti, yanzu zan daga sauti in bige manzona. Sayyidi Mustapha, kamshin ka gogo inci, hasken ka ya sa ina ƙaunar ka, na so in so da kafarin ka ya si da manzona.
Kawo gaida Madina kabarin masoyi.
Idan har so kabarin ka zan sallama gare ka, sannan na fara yabanka, Allahu ya ƙadirin ka zan yi maka manzona.
Kawo gaida Madina kabarin masoyi.
Kuma a bayan ta ya mai maka zan yi yafi Sai in faɗi buƙatuna.